Idan ya sa maka, duk duniya ba wanda ya isa ya cire maka. Yanzu malamai nawa mutanen banza suke so su zuba wa da mutunci, kuma sun kasa. A Turai 'yan iska su zo su zazzagi mutane, a tsoro su bakar magana, su yi kaza, su yi kaza. Zo su fitsararrun 'yan fim da kullum aka samu wani abu za ka ga sun fito, yadda za ka san da hikidi da mummunan ƙudiri a zukatansu game da malamai. Malaman nan sai mun musu kaza, mu ba za mu. In dai ka yadda malami shi ya ɗaura auren uwarka, ai ya kamata a ce ya ci albarkacin wannan. In dai ka yadda malami ne in ubanka ya mutu zai zo ya sallace shi, to ai ya kamata ko ka girma wannan kalmar. To amma sai ka ga da wani baƙin nufi, saboda su ba sa son su yi fitsara a yi musu magana. Da an musu magana sai su taso. Kuma cikinsu har akwai fitattu wanda shahararru ne, in dai za a yi wa malamai rashin mutunci da rashin kunya su suke fitowa. Malaman nan sun yi kaza, malaman nan kaza kaza, malaman nan kaza kaza. Haba, haba. To da haka irin wannan si tsawon tsammanin sa shi shine ya bawa malamai mutunci, ba kai ka ba su ba. Da haka ba za ka iya ƙwace musu shi ba. Ba kai ka ba su ba, za ka iya ƙwace musu ba. In ma da naka ne ba za ka ba su ba. Am lahum nasibun min al-mulki fa idan la yutuna an-nasa nakira. Wani abin da kake ganin kana da shi, inda mutane ne suke bayarwa ba za su baka ba, saboda ƴan adam ba sa iya kyautar wannan abin. Ƙaramin misali shine mulki. Yadda ɗan adam yake son mulki, kowaye fa, kar ka cire kowa, kowa yana son mulki. Kuɗi, kowaye yana son su. Inda a ce ɗan adam ne ke ba da mulki, to da mai mulkin farko in ya hau ba ku isa ku sake ƙwacewa ba. In ya mutu ma sai ba ƴaƴansa, in zai mutu ma ya ba wancan, in za su mutu ma su kaɗai za su rinƙa yi. Amma abin da kaɗai ya kamata ka gane, mulki baiwa Allah ce. Muna faɗar wannan don mutane su waye. Duk zafin kishin addininka in na musulunci ne, a matsayinka na musulmi, dole ka haƙura arne sai ya yi mulki wata rana. Ko ba haka ba? Amma musulmi baya son arne ya yi mulki. Amma ya aka iya, dole cin kasuwa da maki, saboda mulki kayan Allah ne. Haka arne baya son musulmi ya mulki. In shi ya samu dama, in so samu ne ya dawwama, amma ba zai dawwama ba. Duk zafin kiristancinka, dole wata ran sai ka sauka daga kujerar mulki ka miƙa wa musulmi, ko kana so ko baka so, ko da dariya ko da kuka. Duk zafin kishin ɗan arewa na son mulki ya zauna a arewa, dole ya miƙa wa ɗan kudu, ko yana so ko baya so. Wannan ba sai kuɗin Najeriya ba, ko kuɗin Najeriya ko kuɗin Saudi Arabia ko kuɗin ko ina ne, in dai rayuwa ce, haka Allah yake kewaya ta tsakanin mutane. Haka duk zafin kishin ɗan kudu da san mulki ya dawwama a kudu, ko yana so ko baya so, wata ran sai ya miƙa wa ɗan ina? Ɗan arewa. Tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, yawmun laka wa yawmun alayk. Kuma shi yasa malamai suka ce wata hikimar Allah da zai ce yana ba da mulki yana karɓewa, sai amfani da kalmomi masu ƙarfi. Bai ce yu'udi ba, sai ya ce yu'ti. Al'ita ashaddu min al'ida. An gane ko? Domin wani lokaci shi ida shine a baka abin cikin ruwan sanyi, kai ma ka karɓa cikin ruwan sanyi. Amma ita shine a miƙo ma. Wani lokaci kai kanka ma baka shirya mulkin ba zai zo ma, wallahi dole ka karɓa. Ko kun san akwai mutanen da aka ba su mulki da barazanar bakin bindiga sannan suka karɓa? Saboda kawai Allah ya miƙo kuma dole su karɓa. To haka wajen fusgewa, Allah bai ce ba yu'ti ko ya qabalu, a sai ce yanzi'u, yana fusgewa. Shi mulki ba karɓa su ake cikin ruwan sai fusgarsa ake yi. Da aka kar ka taɓa ɗaukar ko da an zo handu oba kaga yana ma dariya, dariyar zaki ce, yaƙe ne wanda ya fi kuka ciwo. Da ƙarfi aka ƙwata, uwar bari ya gani. Wani ɗan siyasa yana bani labari, ya ce wata rana sun je Saudi Arabia, a inda suke zaune da dattawa irin manyan 'yan siyasa masu shekaru, shi kuma matashin ɗan siyasa ne. Shine ana hira sai yake cewa da wasu manyan 'yan siyasa, ce gaskiya ya kamata ku haƙura, ku ban mu mu masu jini a jika yanzu kuma mu ɗana a ga mu ma kamun ludayin mu. Sai ce kai yaro, baka san me Allah ya ce ba, mulki kwata ake, sai dai ku kwata. Da haka yara, kar ku ɗauka za a ba ku mulki cikin ruwan sanyi, wallahi ba za su ba ku ba. Kun ga dattawan nan namu 'yan shekara 70 80, kar ku ɗauka wai don sun rankwafa kuma za ku karɓa a ruwan sanyi, dai ku karɓa ku ƙata. Kuma ƙoƙarinku da himmarku ta sa ne Ku karɓa da ƙarfin tuwo. To haka mulki yake. To haka mutunci da wata dukkanin ɗaukaka da ka sani Allah yana bawa bayi, ba bawa ne ke iya bawa bawa ba, Allah ne ke bayarwa. In ya baka dole a baka, in bai baka ba kuma baka da inda zaka je ka samu. Da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum wallahu ghafurun halim. Wallahu lalle Allah ghafurun mai gafara ne, halimun kuma mai haƙuri ne. Malai yake cewa ai wallahu ghafurun lima kana min al-laghwi, Allah mai gafara ne na yasasshiyar rantsuwa da kuke yi. To sannan halimun mai kuma jinkirin ukuba ne ga wanda ya cancanta a yi masa ukuba. To a nan ne malamai suka ce a nan an faɗi sunan rantsuwa ɗaya ako biyu, yanzu sauran cikon na uku. Mun je lagwul yamin, la yu'akhidhukum Allah bil lagwi bi aymanikum. To sannan kuma sai aka ce walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Wannan shine al yaminul muaqqad. An gane ko? Domin a ayar suratul ma'ida a madadin bima kasabat qulubukum sai ce bima aqadtumul ayman, sai zama al yaminul muaqqad. Rantsuwar da ka kudirci niyyar ta a zuci, to ita kan Allah yana kama ka da ita. To akwai rantsuwar da ba lagau ba, ba kuma rantsuwar da ka kudirci zuciyar yi ba kadai, ita ta haɗa ruwan nan, ita ake kira da al-yaminul ghamus. Al-yaminul ghamus an ce da ita ghamus li annaha tughmisu sahibaha fin nar. Rantsuwar da ka san ƙarya kake kuma duk da haka kayi ta, ka san ba za ka cika ba kuma kayi ta, ka san ba za ka yi abin ba kuma kayi ta, ka san ba za ka ƙi ba kuma kayi ta. Wannan rantsuwar muninta ya kai muni, ita babu kafara. Yan tauri suka ce ƙaramin yanka shi likita ke ɗankawa, amma babban yanka sai dai a dangana ga Allah. Da haka in ka ji rantsuwa ana cewa za a yi mata kafara, ƙarama ce, amma in ka jijjiƙo bala'i to sai dai in an je lahira a warware. Wannan rantsuwar ta fi kowanne daga cikin rantsa-rantse haɗari. Mazala ya lissafa cikin kaba'ir zunub wal yaminul ghamus, da rantsuwa mai danna mai ita a cikin wuta. Imam al-Qurtubi a gurguje ya ce ƙarƙashin wannan aya akwai matsaloli guda huɗu. Matsala ta farko shine kalmar lagau. Allah ya kira rantsuwa da lagau, sai ce masdari ne na laga yalgu wa yalga. Akan ce laga yalgu kuma akan ce laga yalga. An gane ko? Madin salagiya yalga lagan, ai idza ata bima la yahtaju ilayhi bil kalam. Duk wata magana da kai wacce ba ta da ma'ana, ko da ita ko babu ita zance zai cika, wannan ita ake kira da lagau. Shine Bahaushe yake cewa yasasshen zance, ma'ana zancen da bai da amfani. Au bima la khaira fi, ko abin da babu alheri. Au bima yalga ismahu, ko ga abin da zunubinsa ya tafi a banza ba za a kama ka da shi ba. Yace wa fil hadisi, ya zo cin hadisi annabi ya ce idza qulta li sahibika wal Imamu yakhutubu yawm al jum'ati, in kace da abokinka a lokacin da liman yake huɗu ba ranar juma'a, ansit, yi shiru. Kawai kaga wani yana surutu ana huɗu ba, kai din sai kace masa yi shiru. To manzo Allah ya ce faqad lagauta, kai yasasshen zance. Ma'ana wannan magana da kai magana ce mara kyau, mara amfani, da baka yi ta ba. Lugar Abu Huraira, wadda luga ce Himyariya, luga ce ta ƙasar Yaman, ya ce laqad lagaita a madadin lagauta. Akan iya cewa laga yalgi, laga yalgu, lagauta ko lagaita. Wani mawaki ya ce wa rubba asrabi hajijin kuzzamin anil laga wa rafasit takallumi. Kaga anil laga a madadin anil lagawi. Wannan matsala ta farko kenan. Matsala ta biyu, Imam al-Qurtubi ya ce wa ikhtalafa al-ulama fil yamin allati hiya lagwun. Malamai sun yi saɓani game da mecece lagwul yamin. Malam yayi tsokaci akan wasu daga cikin maganganun. Sai ya ce qala al-Marwazi, Ibn Nasr al-Marwazi ya ce lagwul yamin allati ittafaqa al-ulama ala annaha lagwun. Lagwul yamin wacce malamai suka yi ittifaki akan cewa ita ce lagwul yamin, huwa qawlu rajuli la wallahi wa bala wallahi. Ita ce wacce take kama baki mutum duk lokacin da zai magana ya zama sai yayi ta. Wa rawa Ibn Wahab an Yunus an Ibn Shihab an Urwa haddathahu anna Aisha zawjan Nabi sallallahu alaihi wasallam qalat, Nana Aisha uwar mu'mine tace aymanul lagwi ma kanat fil mira'i. Rantsuwar da ake kira da suna lagawu ita ce wacce ake yi wajen jayayya da musu, wal hazali da wasa, wal mizaha da kakaci, wal hadisu allazi la yata'aqqadu alaihi alqalbu, da zancen da zuciya bata kudirce ma'anarsa ba. Qala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce idza halafa ar-rajulu ala shay'i la yadhunnu illa annahu iyyahu Fa idza laysa huwa fa huwa al-lagaw. Shine kamar yadda muka faɗa, idan mutum ya rantsa akan hakikanin abin da shi ya sani, sai kuma akasin sa ya bayyana, to wannan rantsuwa ta zama lagaw. Mas'ala ta uku, ya ce da Allah ya ce fi aymanikum, kalmar ayman jam'i ne na yamin. An gane ko? Tare da cewa kalmar yaminu ane mata wani jam'in banda aymanu. To amma asalin kalmar yaminu ma'anarta shine alhalifu ko alqasmu, rantsuwa. Wa asluhu anna al-araba kanat idza tahalafat aw ta'aqadat akhadha ar-rajulu bi yamini sahibihi. Asalin inda aka samo kalmar yaminu da ma'anar rantsuwa, su Larabawa rantsuwar da suka gada iyaye da kakanni lokacin jahiliya, in za a rantse sai an kama hannun juna, wane ya kawo dama, kai ma ka kawo dama, ku kulla. An gane ko? Abin da muke cewa kullawa. To daga nan ne da hannun dama suke. To wannan yasa daga nan kalmar yaminu ta zama in sun faɗe ta kawai suna nufin rantsuwa, ma'ana daga hannun dama. Idan kana so ka nuna mutum daga sai kake, sai ka miƙo hannunka na dama, ya miƙo nasa, sai ku kulla. Wannan shine kalmar yaminu asali. Wasu malamai suka ce daga nan ne kalmar yaminu ta samo asali da ma'anar rantsuwa. Thumma kasura zalika hatta sammal halifa ko summiya halifu wal ahadu nafsuhu yaminan. To daga nan ne har ake kiran rantsuwa da dukkan wani alƙawari da cewa yaminu. Wakila, a wani kaulin aka ce yaminu fa'ilu ne min al-yumni. Ita kalmar yaminu din daga al-yumnu ne. Yumnu shine albarakatu, albarka. An gane ko? Suka ce sammaha Allah ta'ala bidhalika li'annaha tahfazu al-huquq. Allah ne ya kira rantsuwa da yaminu daga al-yumnu, ba daga yaminu na hannun dama ba, daga al-yumnu na ma'ana baraka, albarka. Suka ce domin da rantsuwa ake tsare haƙoƙin juna. Idan ba kasuwa ne cuce ka, sai ka ce rantse min. To in ya rantse ba zai cuce ka ba. To kaga wannan rantsuwar ta zama albarka, ta ya tsare maka haƙƙi a sanadiyyarta. Da haka sukan ce akan yi mata jam'i a ce aymanu ko a ce aymunu. In muka ce aymanu, kaga jam'u yamin, ma'anar hannun dama. Amma muka ce aymunu, jam'u yumn, yumnu kuma shine albarakatu. Shine Zuhairu yake faɗa, Ibn Abi Sulma, a cikin wata waƙarsa yake cewa bi maqsamatin tamuru biha dima'u, sai ya ce fa jami'u aymunun minna wa minkum, fa jami'un aymunun minna wa minkum. Fa jami'un, dukkan waɗannan abubuwan, aymunun rantsa-rantsa ne, jam'u yamin, sai ya kawo aymunu a madadin aymanu. Mas'ala ta huɗu ta ƙarshe, Imam al-Qurtubi ya ce da Allah ya ce walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, daidai take da walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Yace wa qala Zaid ibn Aslam, Zaid dan Aslam ya ce da Allah ya ce walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, ya ce huwa fi rajuli yaqulu, abin da ake nufi da Allah yana kama ku da rantsuwar da kuka kudirce ma'anarta a zukatanku, ya ce shine mutum ya ce huwa mushrikun in fa'ala kaza. So da dama zaka ga mutane suna irin wannan kasassaba, ya ce in na aikata kaza na zama ka na in ba haka ba shi kafiri ne, in ba haka ba shi dan zina ne, ko ba haka ba? Sau da dama zaka ji mutum yana faɗa wannan. Ba zan jingina wa kaina ba domin ba ko ba haka ba. Sau da dama zaka ji mutane suna faɗa in na aikata kaza to ya zama dan zina, ko in ya aikata kaza ya zama kafiri. To irin wannan malamai suka ce da ka faɗi haka, in kazan ya faru to ka kafirta, sai ka sake kalmar shahada. To shine Zaidu ibn Aslam yake cewa in fa'ala kaza fa huwa kafirun, ko in fa'ala kaza fa huwa mushrikun. Sai ya ce hadha lagwun, wannan maganar banza ce, illa an ya'taqida al-ishraka bi qalbihi wa yaksibuhu. Dan mutun ya rantse ya ce in yayi kaza shi kafiri ne, ko in kaza ya faru shi ya zama kafiri, ko shi ya zama dan zina, to bai zaman ba sai inda gasken yake har a zuciyarsa kuma ya zo ya aikata wani abin na shirka, to a nan ya zama mushriki. Ko inda gasken yake har a zuciyarsa yanzu ya ɓata auren iyayensa daga halal ya mai da shi zina, to shikenan shi din ya zama dan zina, su kuma ba mazinata ba ne tunda su aure suka yi. Da haka dai irin wannan yana nuna mana lallai irin wannan bai kamata ba, lallai mu kiyaye. To sannan Allah ya ce wallahu ghafurun halim. Qurtubi ya ce sifatani la'iqatani bima dhukira min tarhi al-mu'akhadhati iz huwa babu rifqin wa tawsi'ati. Da Allah ya cika da wallahu ghafurun halim dan ya dada tabbatar maka da abin da ya faɗa ne na la yu'akhizu, baya kamawa. Baya kamawa saboda me? Saboda shi mai gafara ne, mai haƙuri ne. Da haka kaga waɗannan sifofin guda biyu sun dace da me? Da cewar baya kamawa.
Amma da Allah ya ce la yu'akhizukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhizukum bima kasabat qulubukum, sai ce wallahu azizun ko qawiyyun aziz. To abin ya zama kamar an yi hannun riga. Allah baya kamawa kuma mabuwayi ne mai ƙarfi. To ai ɗabi'ar mabuwayi mai ƙarfi shine yayi me? Ya kama. Amma da ya ce shi mai haƙuri ne mai yafewa, to daman ɗabi'ar mai haƙuri mai yafiya shine karya me? Kar ya kama. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.